Bari mu ba mu wani saƙo. Wata baiwa Allah ce dana bata taɓa haihuwa ba, tana zan haihuwa. Sai ta samu wani ɗan uwa tela ne yana ɗinki a shago. Mun zo wajen ne da kiran ya namu ya namu. To sai ta kai masa ɗinki, ta biya shi kuɗin ɗinki. Za ta juya ta tafi shagonsa, akwai hoton sai da ya haka yana addu'a. Sai ta ga hoton, ta ce, "Kai Allah sarki, wannan malamin ka ne?" Ce dan Allah dan annabi ka taimaka mu, ka ce roƙa mu, ban taɓa haihuwa ba. Ka ce min addu'a dan Allah, ban taɓa samun haihuwa ba tunda nake, a satin nan ma an mun wankin mahaifa, ina so Allah ya ban haihuwa. An lura? Sai shine sai ya zamo ai ɗinkin da ta kawo masa, ta ce shi zan zo in karɓa. Ta faɗi rana, ce a sannan za mu je neman karɓan haƙƙin shahidai, haƙƙin shuhada. Ta ce masa, "Menene haƙƙin shuhada kuma?" Sai ya ce a ƴaƴan almajiran malam malamin ne, iyayen ƴaƴan waɗanda aka karkashe su ne akan ɗan haɗa kuɗi a dinga ci da iyalinsa a bayan su. Ta ce, "Allah sarki." Sai ta zawo ₦1000, ta ce, "Dan Allah wannan ka bai wa." Sai ya faɗi shugaban masu da Malam Abdulhamid da lokacin. Ta ce, "Da Allah a yanda za a Malam Abdulhamid nake so a kai wa ɗan, a roƙa mun Allah zama haihuwa." An lura? To nan matar da ta tafi sai ta yi mafarki an yi tashin kiyama. Sai ta yi mafarki ga Malam Zakzaki wani guri ne an yi tashin kiyama cikin rikici. Sai ta ga Malam Zakzaki a cikin wata inuwa da wasu 'yan mutane kaɗan a cikin inuwar, ga sauran jama'a kuma nan duk, ga bari in ce 'yan uwa, ga 'yan uwa nan kululu. Sai ta sa'a ta matsa kusa da Malam Zakzaki, ta ce masa, "Malam, na ganka a cikin inuwa da 'yan mutane kaɗan, ga sauran jama'a ka can duk a waje." Sai ce, "Eh, wa'ancan da ke gani ba su biya kuɗin shahada ba. Duk wanda ke gani a rana bai ba da haƙƙin shuhada ba." Jama'a mu lura da wannan abu. Duk wanda ke gani a ranan nan bai ba da haƙƙin shuhada ba. Wannan fa bata fahimci gwagwarmaya ba. Labari aka bata wannan kuɗin shuhada me shuhada? Ta ce wanda aka ce mata wanda aka ce ₦1000 ma ta bayar, ba na cikon shekara ba. Tana neman haihuwa, ta je ta yi mafarki da sayid an yi tashin kiyama, ta gan shi ga jama'a sa duk a waje cikin rana, ana shan rana ana gumi, shi kuma gashi da wasu 'yan kaɗan a cikin wata rumfa mai inuwa mai ni'ima. Ta ce, "Ya aka yi sauran a rana, ku a inuwa?" Ya ce, "Wa'ancan da ke gani a rana ba su biya haƙƙin shuhada ba." Jama'a mu dage. Sai ta dawo. Da ta dawo, lokacin da ya bayan ya dawo shine take ba shi labari. Na farko ta zo masa da result sati 2, ta zo masa, ta biyo ta asibiti, likita ya auna ta, ya ce tana da ciki sati 2, kuma dama sati 2 ne daidai da wannan abu. Sannan kuma ta ce ga mafarkin har wala da ne da malamin, na ga an yi tashin kiyama, na gan shi a cikin inuwa shi da 'yan mutanensa 'yan kaɗan, ga mutanen kunan da yawa a rana ana ta gumi. Na ce, "Ya akai?" Sai ya ce, "Duk wanda ke gani a rana bai biya haƙƙin shuhada ba." Wannan shine saƙo na wannan makon. Kuma yanzu a cikin harkin shuhada ake? To jama'a kaji, in baka biya haƙƙin shuhada ba kana rana gobe kiyama, ba ma a nan duniya ba. Saboda haka mu dage zan ne jama'a. An lura da wannan?